Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri namu mai albarka. Darasin mu ne zan nuna muku wasu muhimman abubuwa guda uku a wayar Android. Muna amfani da wayoyin Android, amma rashin kula da wasu abubuwa kan iya jawo mana matsala, saboda muna watsi da abubuwan sai mu ga kamar ma ba wani abu ba ne. Sai matsala ta faru sannan sai mu fara neman ya za mu gyara ta. To wannan darasin na zan nuna muku wasu muhimman abubuwa guda uku ga duk wanda yake amfani da wayar Android. To amma kafin nuna muku wannan abin, ina roƙon alfarma da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace, zan nuna muku wasu muhimman abubuwa guda uku a wayar Android wanda duk mai amfani da wayar Android ya kamata ya san wayannan abubuwan. To abu na farko shine, wani lokacin zaka ga kana da applications da yawa akan wayarka, sannan memorin kan wayarka duka yana cika, yana wannan abin ya cima, wannan abin ya cima, ya cima space akan memory ɗinka. To wani lokacin kuma wasu application ɗin ma zaka ga duk baka amfani da su, ka daɗe baka yi amfani da su ba, to amma zaka ga sun ci maka space, wanda kuma ya kamata a ce idan baka amfani da abu ka cire shi saboda ka samu space akan wayarka ta Android. Yanzu misali, bari in shiga ku gani in nuna muku abin da nake nufi. Yanzu idan na shiga nan gurin haka, sai yanzu in shiga cikin memory. Kun ga ga guri da aka rubuta storage, sai ka danna akai. Wannan shi zai nuna maka storage in kan wayarka. Wayata gig ɗinta 128 ne, sannan na ci 114. To idan baka zuwa kana duba kan wayarka kan cewa menene storage ɗin da abin da wayarka ta ci, to wata ran zaka tashi kaga wayarka idan ka kunna ta ma kaga ta ƙi ta kunnu, sai ka yi mata flashing. To dole sai kana kula da wannan memory ɗin naka. To ya za mu yi mu gane kan cewa abubuwan da suka ci mana storage akan wayar mu menene, wanda kuma ba su da amfani akan wayar mu? Ya za mu yi mu gano wayanda za mu cire? Yanzu idan ka duba a nan gurin, hoto ya ci min gig 8.7, gig 5.7. Kun ga videos kaɗai sun ci min 77 gig, gig 77. Ga audio, waƙoƙi 1 gig, sai document 115 MB, sai archives sai 1.5 GB, sai installation package 412.79 MB, sai application kawai na kan wayata sun ci min 17.7 GB. To ya za a yi na rage wasu abubuwa da zan samu space akan wayata? Sai ka zo nan gurin da aka danna clean up. Kana danna akan clean up, kun gani mai ga junk files. Wayannan files ne wayanda zaka ga baka da wani amfani da su, sun yi ma creating wata folder ne wanda zaka ga irin unwanted abu ce kawai, suna cin space akan waya. Yanzu kun ga junk files sun ci min 461 MB. Idan na goge, sai ka danna a clean up haka. In ka danna a clean up, zai goge maka wayannan junk files in ba su da amfani akan waya. Yanzu wannan sai ka zo nan gurin, gashi nan, bari in nuna muku. Sai kun ga wani guri aka ce duplicate groups, duplicate files, ma'ana abubuwan da suka maimaita kansu so biyu akan wayarka ta Android. Sai ka zo nan gurin sai ka danna clean. Kana danna akan clean, kun ga videos, abin da suka maimaita kansu so biyu a bidiyo na sami, kun ga bidiyo ya ci min 1. Waye gig, gasu nan da sauransu, kowanne da sauran abubuwan. Gashi nan document 9.1. To duk idan ka zo ka daddanna akai, misali yanzu wannan unwanted waye, kun ga nan gurin, sai yanzu in zaɓi abin da ya maimaita kansa. Yanzu kun ga wannan ya maimaita kansa haka, kun ga haka, ga su nan so biyu. Kun gani, so ga wannan ne asalin kayan a file din, to amma ya maimaita kansa so biyu. Sai in zo nan gurin, sai ka bi duk sauran ma ka goge duk, kai ta bi kai ta scrolling, sai kana duddubawa. Ni ban da lokacin da zan duba saboda aiki yanzu yayi yawa, kada ina koya muku ne saboda ba lokacin da kawai dai ina fahimtar da ku hanyar da za ku gane wannan abu. Sai ka zo sai ka danna delete. Kana danna delete, kaga na goge kaya huɗu, na samu kusan space huɗu akan wayata ta Android kenan. To sai in dawo baya. Wannan shine abu na farko kenan. To abu na biyu shi kuma so da to abu na biyu kuma shine, so da dama wani lokacin zaka ga muna da layuka guda biyu kamar yadda kuke gani haka, ina da MTN, ina da Airtel. To a cikin layi na watakila MTN ne mai data, to amma mai sai na cewa wayata Airtel ya yi amfani a matsayin shine mai data, kuma watakila cikin Airtel din babu data, Airtel din babu data. To sai kai ta yi, kai ta yi, ka ga kayi kayi kai browsing, wayar ka ba za ta yi ba, saboda me? Layin da ka saka wayar ka ta yi amfani a matsayin mai data ba shine yake da data ba. To ya zaka ka canja layin ka idan kan cewa layin nan ba shine mai data ba?
Ya yi amfani da layi mai data, sai ka zo nan gurin haka, sai ka danna akan settings. Kana zuwa kan settings, sai ka zo nan gurin da aka rubuta mobile network, sai ka danna haka. Kana danna akan mobile network, ga guri da aka rubuta SIM management, sai ka danna akai. Za ku iya gani nawa ya bambanta da naku saboda version ɗin Android ɗina ne na yi updating ɗinsa. Idan kana amfani da version na ƙasa da version 9.1 abu, za ka iya ganin yanda na shiga nan gurin da bambanci, amma mai duk hanyar kusan iri ɗaya ce. Idan ka duba za ka ga abin da yake nan ɗin shine akan wayarka. To yanzu misali na je na canja, wannan shine layin Airtel ɗina. Layin Airtel ɗina watakila babu data a ciki. To kun gani akan nan gurin yake, kun ga aka ce mai default mobile data, kan cewa wayata ta yi amfani da SIM 2 a matsayin layi mai data. To idan ka bar shi a nan gurin, idan ba data a SIM 2 ɗin nan, wayarka duk juyin duniya da zaka yi, duk browsing din da zaka yi, ba za ta taba yi ba. Saƙon WhatsApp ba zai shigo ba, ka shiga yanar gizo ba, za ka komai ba, saboda mai layin ba shine mai data ba kuma ka saka akan nan gurin. Wannan yana faruwa ne sanadiyar idan mutum yana canja layi, ya maida wannan layin nasa SIM 1, ya maida wannan SIM 2. To idan yana kan nan gurin ka canja layi, misali wannan shine mara data, wannan shine mai data, wannan kuma shine mara data. To idan ka sa shi akan nan gurin, to duk browsing da zaka yi ba zai ba, saboda mai layin ka ce wa wayar ta yi amfani da SIM 2 a matsayin layi mai data. To mu kuma a ce SIM 1 din mu shine mai data. Idan zaka dawo da layin ka wanda yake da data, sai ka zo ka duba wanne ka saka, MTN ne ko Airtel. Idan Airtel ne SIM 1 mai data, sai ka danna a nan gurin. Misali mu kaddara MTN dina shine mai data, sai in danna akan nan gurin. Ina danna akan nan gurin, sai in danna switch. Ina danna switch, to layi na mai data shine MTN. Idan misali data ta ƙare ko kuma na saka data a wannan Airtel din na nan SIM 2, idan ban zo na canja a nan gurin ba, ba zan taɓa yin browsing ba. To wannan shi zai nuna ma yanda aka tambaya default mobile data, ma'ana layin da kake so ya zama shine layin da wayarka za ta dinga amfani da shi a matsayin mai data. Idan SIM 1 shine mai data, to a nan za ka bar shi. Idan SIM 2 shine mai data, sai ka dawo da shi nan. Idan ka bar shi a nan gurin a matsayin shine mai data, ba zai taɓa yin browsing ba. Wannan shine abu na biyu. Na uku kuma shine yanda za mu san yawan Gmails ɗin da suke kan wayarmu ta Android. A baya na koyar da bidiyo na kan cewa wani zai iya ganin hotunan ka a wayarka ta Android, wani zai iya saka maka Gmail akan wayarka. Idan ya saka Gmail ɗinsa akan wayarka, zai ta bibiyar wayarka, zai dinga ganin wasu sirrikanka da sauransu, kamar yadda za ka iya ganin hoton mutum ta wayarka. To idan da Gmail ɗinka akan wayar mutum, za ka iya ganin wayannan hotunan na mutum ta cikin wayarka kuma. To a baya na koyar da wannan bidiyon, to amma mai muhimmin wannan abin shine zan nuna maka ya za ka gane yawan Gmails ɗin da suke kan wayarka ta Android saboda gujewa wasu matsaloli. Matsala ta farko kamar irin su FRP, idan da akwai Gmail akan wayarka na mutane, idan ka zo kai wiping ɗin wayarka, za a iya ce ma sai ka saka asalin Gmail ɗin kan wayar nan, watakila ba naka ba ne asali akai. Sannan kuma da matsala ta kan cewa yanda ake bibiyar mutum a wayar Android, na koyar da wannan. To shi ma idan ka bari mutum ya saka ma Gmail akan wayarka, zai iya bibiyar wasu sirrikan naka. To ya za mu gane yawan Gmails ɗin da suke kan wayar mu ta Android? Sai mu zo kan cikin settings ɗin kamar yadda kuke gani haka. Muna zuwa settings haka, sai mu yi ƙasa. Muna yi wa ƙasa, ga guri da aka rubuta accounts, sai ka zo sai ka danna akai. Kana danna akan accounts ɗin nan, zai nuno maka haka. Sai ka zo nan gurin, sai ka danna Google. Kana danna akan Google, sai mu dan jira zai buɗe. Kana danna akan, to kana dannawa a haka, wannan su ne yawan Gmails ɗin da suke kan wayata ta Android. Abin da yasa kuka ga na ɓoye, saboda bana so mutane su ganin mu. To duk wanda bai yi maka ba a ciki, zaka iya zama sai ka je sai ka cire shi. Duk Gmail ɗin da bai maka ba akan wayarka ta Android. Yanzu misali ga wani, bari in danna akan nan gurin. Wannan Gmail ɗin a ce shine bai mun ba, sai in danna akan sa. Ina dannawa akan sa haka, sai in zo nan gurin, sai in danna remove. To idan na danna remove, wannan Gmail ɗin zai fita akan wayata. Ko da kaga Gmail ɗin da baka san me shi ba, ko kuma hankalinka bai kwanta akan Gmail ba, kawai sai ka zo sai kai masa haka, to Gmail ɗin zai fita. Yanzu ƙoƙarin fita yake yi, shi yasa kuka ga ta yi wannan duhun haka. To yanzu Gmail ɗin ya fita akan wayata ta Android. To wannan shine hanyar da zaka gano duk Gmail ɗin da yake kan wayarka ta Android.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Da wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. A gode.